Alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa kamfanin TikTok ya yi gargaɗin cewa haramta amfani da shafin Amurka zai janyo wa ƙananan 'yan kasuwa asarar biliyoyin daloli. Gwamnatin Birtaniya ta fitar da sabuwar fassara ta tsatsauran ra'ayi wadda masu suka suka ce barazana ce ga 'yancin faɗin albarkacin baki. A Najeriya, jam'iyyun hamayyar ƙasar sun yi Allah wadai da matakin da Majalisar Dattawan ƙasar ta ɗauka na dakatar da Sanata Abdul Ningi.
Mu a matsayin mu na jam'iyyar mu ba mu yarda da wannan abun ba, muna kuma kira da duk wani hukumomi da suka san nauyi ya rataya a kansu na binciken irin wannan abubuwan su bincika su gano gaskiyan wannan al'amari.
A jamhuriyar Nijar ko gwamnatin ƙasar ta fara amfani da jami'an tsaro wajen tilastawa 'yan kasuwa sai da shinkafa a farashin da ta tsaida.
Yanzu kun gani birga da gare mu ko ina suna yawo, wanda ya ce bai saidawa doka ce, ko baka saida dole mu saida maka a hukumance. Shine mun ce ma 'yan kasuwa kowa shi ba da kai bori ya hau.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara karanto maku labaran duniya. Shugaban kamfanin TikTok ya yi gargaɗin cewa haramta amfani da shafin Amurka zai janyo wa ƙananan 'yan kasuwa asarar biliyoyin daloli. A cikin wani saƙon bidiyo da ya wallafa a shafin, Shou Zi Chew ya ce ma'aikata 300 na fuskantar barazanar rasa ayyukansa a Amurka.
We will continue to do all we can, including exercising our legal rights to protect.
Ya ce za mu ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace, ko da ya haɗa da matakin shari'a domin kare wannan manhaja da muka gina tare da ku. A jiya Laraba ne 'yan majalisar suka gabatar da ƙudurin da zai tilasta wa mai kamfanin sayar da shi ko kuma a haramta amfani da shi a Amurka, inda mai kamfanin ya ce ma'aikata sama da 300,000 na fuskantar barazanar rasa aiki a Amurkar. Gwamnatin Birtaniya ta fitar da sabuwar fassara ta tsatsauran ra'ayi wadda za a riƙa amfani da ita wajen gane duk wata ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi domin cire su daga duk wani tallafi na gwamnati. Matakin zai shafi ƙungiyoyin da ake zargi da yaɗa manufofin da ka iya tada zaune tsaye ko tauye 'yancin wasu. Masu suka da suka hada da manyan jami'an cocin Ingila sun ce matakin na barazana ga 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma haddasa rarrabuwar kawuna tare da hana yin zanga-zangar lumana da kuma tauye haƙƙin musulmai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta soma kwashe ma'aikatanta daga Haiti saboda yanayin rashin tsaro da ake ciki. Sai dai ta ce za ta bar ma'aikatan da ke aikin ceto. Majalisar ta ce tana ƙoƙarin samar da hanyar kai kayan agaji ta sama, inda mutane miliyan 4 ke fuskantar matsananciyar yunwa.
The announcement comes as political leaders negotiate the formation.
Wakilin BBC kenan yake cewa sanarwar na zuwa ne bayan da dukkan ɓangarorin 'yan siyasar ƙasar suka amince da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A karon farko tsohon Firaministan Thailand Thaksin Shinawatra ya bayyana a bainar jama'a tun bayan da ya shaƙi iskar 'yanci bayan da aka yanke masa hukunci kan cin hanci da rashawa. Ya ziyarci wajen bauta a Bangkok, babban birnin ƙasar, da safiyar yau Alhamis gabanin ziyarar da zai kai garin su. An tsare Mr. Thaksin ne bayan ya koma Thailand daga gudun hijira a watan Agusta. An ɗaure shi ne dai tsawon shekaru 8, sai daga bisani an masa sassauci zuwa shekara guda. Mutum ɗaya ya mutu sannan an ceto mutane 29 bayan da wani wurin haƙar zinari ya rufta a jihar Victoria ta ƙasar Australia. 'Yan sanda sun ce duwatsu sun danna wasu mutum biyu can ƙarƙashin ƙasa a wajen haƙar ma'adanan na Ballarat. Mutum guda an ciro gawarsa yayin da guda ke tsananin jin jiki.
Australian authorities say an investigation has started. The mine
Wakilin BBC kenan yake cewa hukumomin Australia sun ce sun soma bincike kan lamarin saboda an samu riftawar wurin haƙar ma'adanan sama da sau 10. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban kamfanin shafin sada zumunta da muhawara na TikTok ya ce kamfanin zai yi duk abin da zai yi domin kare kansa bayan da Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wani ƙudurin doka da zai iya kaiwa ga haramta amfani da shafin Amurka. Gwamnatin Amurka White House, fadar gwamnatin Amurka White House ta yi kira ga 'yan majalisar dattawa da su gaggauta amincewa da ƙudurin, wanda 'yan majalisa suka ce zai kare Amurkawa daga barazanar alaƙar TikTok ɗin da gwamnatin China.
Ga dai rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
A wani hoton bidiyo da ya sanya a shafin na TikTok, shugaban kamfanin Shou Zi Chew ya yi gargaɗin cewa muddin aka zartar da wannan doka, to za ta kai ga hana amfani da shafin gaba ɗaya a Amurka. A don haka ya ce kamfanin zai yi amfani da dama da 'yancin da yake da su na doka ya kare shafin da kuma Amurkawa miliyan 170 da suke amfani da shi. Mr. Chew ya ce manufar matakin kawai haramta amfani da manhajar ne.
This legislation, if signed into law,
Ya ce, wannan dokar idan aka amince da ita za ta kai ga hana amfani da TikTok ne a Amurka. Hatta ma waɗanda suka kawo ƙudirin sun yarda cewa burinsu kenan. Wannan ƙudirin doka ya bayar da ƙarin iko ga wasu kamfanonin shafukan sada zumunta da muhawara 'yan kaɗan. Haka kuma zai raba masu ƙirƙira da masu ƙananan harkokin kasuwanci biliyoyin dala, zai kuma jefa aikin Amurka sama da 300,000 cikin haɗari, kuma zai ɗauke TikTok ɗinku.
And it will take away your TikTok.
Fadar gwamnatin Amurka, White House, ta ce tana goyon bayan ƙudurin dokar da zai baiwa masu shafin 'yan China damar kusan wata 6 ta ko dai su sayar da shafin ko kuma su fuskanci haramcin amfani da shi a wayoyi. 'Yan majalisar na ɗaukar shafin dai a matsayin wata barazana ga tsaron Amurka. Kamfanin na TikTok ya musanta alaƙa da gwamnatin China, ya kuma buƙaci masu amfani da shafin a Amurka da su yi ta kiran wayoyin 'yan majalisar su buƙace su su yi watsi da wannan ƙudurin doka.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, jam'iyyun hamayyar ƙasar sun yi Allah wadai da matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka na dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon watanni 3 bayan da ya wasu kalamai da ke nuna an cusa wasu kuɗi naira kusan tiriliyan 4 waɗanda ba a san inda aka nufa da su a kasafin kuɗin ƙasar na bana ba. Jam'iyyun hamayyar suna ganin kamata yi a fara da gudanar da bincike kan batun cushen kuɗin don a tabbatar da gaskiya ko akasin zargin kafin a ɗauki matakin dakatar da ɗan majalisar. Gadi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Matakin dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon watanni 3 da Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗauka na ci gaba da shan suka, har ma bakin wasu jam'iyyun hamayya na ƙasar ya zo ɗaya wajen yin tir da lamarin. Inda jam'iyyarsa ta PDP ta bayyana matakin a matsayin wani yunkuri na hana gudanar da bincike da yin balulluɓa da kuma yi wa 'yan Najeriya wuji-wuji ina gabas kan batun da ya bankaɗo. Don haka jam'iyyar ta PDP ta ce tana goyon bayan sanatan nata game da matakin da ya ɗauka na yayata badakalar da yake zargin an yi. A cewar Ibrahim Abdullahi, muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa na jam'iyyar.
Domin mutum ya fito ya yi korafi cikin hukuncin da kundin tsarin mulki ko doka ta tanadar masa na cewa idan ya ga zalunci zai yaƙe shi, idan ya ga rashin gaskiya zai yi magana a kai. Saboda haka yanzu shi ya ga wani abu wanda ya saba ma abin da aka faɗa ma 'yan ƙasa an yi na a ringizon tiriliyan 3.7, kusan tiriliyan 4 kenan. Duk mahalukin duniya da yake da tausayin al'umma shi yana cikin wannan badakalan kuma ya zauna ya ce ba zai fito ya yi korafi ba. Saboda haka ya yi abin da ya dace ne, abin da mu muna goyon baya a matsayin mu jam'iyya, kuma na tabbata dukkan mu 'yan Najeriya muna goyon bayan wannan korafi da aka yi, saboda wannan zalunci shi ya durkusar da ƙasar nan a cikin halin da take ciki a yanzu.
Ita kuwa jam'iyyar hamayya ta PRP gani take akwai lauje cikin naɗi game da matakin dakatar da ɗan majalisar dattawa Abdul Ningi, kamar da yadda Abdullahi Ahmad Wakili, wani tsohon ɗan takarar kujerar sanata na jam'iyyar a jihar Kaduna, ya bayyana.
Maimakon majalisa ta zauna ta mai da hankali ta haɗa kwamiti da za su zauna su bincike wannan abun a gano in Sanata Ningi da gaske ne abin ko kuma aka samu akasin haka, a'a, sai kawai lokaci ɗaya an dakatar da shi na wata 3 daga majalisa, wanda duk mai hankali in ya tsaya kalla wannan abun kamar irin akwai lauje ne cikin naɗi, ana nema a fita da shi har ƙura ta kwanta. To wanda gaskiya mu a matsayin mu na jam'iyyar mu ba mu yarda da wannan abun ba, muna kuma kira da duk wani hukumomi da suka san nauyi ya rataya a kansu na binciken irin wannan abubuwan su bincika su gano gaskiyan wannan al'amari, amma ba ma goyon bayan dakatar da Sanata Ningi na wata 3 da aka yi daga majalisa.
Ita ma jam'iyyar hamayya ta Leba tana ganin akwai abin dubawa game da wannan badakala da ta taso a Majalisar Dattawan Najeriya. Ga kuma abin da Dr. Yunusa Salisu Tanko, kakakin jam'iyyar, yake cewa.
Shi Sanata Abdullahi Ningi tsohon sanata ne a majalisa. Saboda haka ya san ya da fice na yanayin inda ake kasafin kuɗi a Najeriya. Saboda kuma ya fito ya yi bayani akan cewar akwai makudan kuɗi da aka cusa a cikin wani kasafin kuɗin da ba a gane wane ne yake da wayannan kuɗin ba. Kaga shi Abdullahi Ningi ya nuna cewa bai dace ba, ba haka ya kamata a yi ba. To muna tare da wannan bayani nashi.
Kuma muna so a bincike akan wannan kasafin kuɗin da aka ce an yi. Yalla an yi su bisa kan daidai ko kuma bisa kan cin amanar mutane da dama can aka saba yi wa 'yan Najeriya.
Haka dai batun da Sanata Abdul Ningi ya bankaɗo a Majalisar Dattawan Najeriya yake ta ɗaukar hankali tare da haifar da cece kuce a ƙasar, kuma ana nan an zura ido a ga yadda a ƙarshe lamarin zai kaya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga batun dakatar da Sanata Abdul Ningi sai kuma na matsin tattalin arziki a Najeriya, inda za a iya cewa azumin watan Ramadan na bana ya riski akasarin al'ummar ƙasar cikin yanayin matsin tattalin arziki. Matsananciyar hauhawar farashin kayayyaki ya sa da dama ba sa iya samarwa da iyalansu wadataccen abin buɗe baki. Duk da irin tallafi da hukumomi da masu hannu da shuni ke yi wa wasu jama'ar. Yanayin da ake ciki na ƙara alamta tilasta sai hukumomi da masu kuɗi sun ƙara zage damtse wajen taimakon marasa ƙarfi. Ga rahoton Zaharaddin Lawan daga Kano.
Wannan 5,000. 4,800. Ya lan yi kasa 5,000. Wannan wajen ma ga 5,000. 5,000 ne ma 80,000 ne dan wani abu.
A nan wata majalisar magidanta ce a unguwar Kurawa cikin birnin Kano suke tattaunawa game da tsadar rayuwa da wasu ke fama, musamman a wannan lokaci na azumin watan Ramadan.
Ka san ƙarin data take yi kuwa?
Matsin tattalin arzikin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu a ciki ya zama tamkar tsumagiyar kan hanya, fyaɗi yaro fyaɗi babba, kasancewar duk wuri guda ake zuwa sayan kayan abinci, ko da yake wanda yake da kuɗin da zai iya saya ba zai ji jiki kamar wanda yake hannu baka hannu ƙwarya ba. Ko yaya rayuwa take ga masu ƙaramin ƙarfi a wannan yanayi ga kuma azumi?
Ina da iyali, ina da mata guda biyu, ƴaƴana 12. Kawai abin da Allah ya bayar kawai a ci.
Kamar menene haka? Me kuke ci?
Ko kunu ka samu, ka sa masa mazar kwaila da ɗan ƙosai sai a ci.
Amma siga fa misali, sukari.
Ni ba ruwa da sukari, saboda ya fi ƙarfi na, ba ruwa na da shi.
Amma nawa kake kashewa yanzu a buɗe baki da in ka kalla da bara?
Ai idan da ina kashe misali kamar 2,000 a buɗe baki kawai misali a baya a bara, a bana in nace idan zan yi da nake so ne, a sai kashe 5,000. To tunda ba a samu abin da ake buƙata sai abin da dai samu, wata ran ma kunun za shi tsurarsa kawai a tashi a tafi a barwa Allah ikonsa.
Yaya shinkafa farashin ta nawa ka saya yau?
Shinkafa ni dai daban da sai shinkafa kwano wallahi na manta. Sai dai na abu gwangwani ko rabi da gwangwani biyu, rabi da gwangwani uku. Wata ran ma an zo ana kasaftawa ga ziyara tana ni fa ban koshi ba, gyara musu da nawa.
Amma nawa ne gwangwani ukun haka?
Ana sai da gwangwani in ka je siya, dan a lokacin da nake siyan wata shinkafa da 2,700 nake siyan ta. Sai ce maka gwangwanin ta 180, amma yanzu ma ta wara 200. To nakan an dai 200 ce nakan ƙara gwangwani uku da 600. Ka gani aka siya aka haɗa sai a zo a ɗan yi koda fara da mai da yaji ne. Ba fa maganar miya, ba magana ayi jollof, fara da mai da yajin ma an samu alhamdulillah. Ita za a ci, a dan kuma aje abin da aka ajiye a yi sahur. Haka ake ciki a halin yanzu.
Shi ma wannan magidancin cewa yake kuɗin da yake wadataccen cefane a bara, a bana ko abu ɗaya ba zai iya saya masa ba.
Da zan ba da ₦1,000 mu sayi rabin kwano na shinkafa, in ba da 200 da za ta haɗa miya da za a ci da bayan shan ruwa kuma ita za a ci da asuba. Amma a yanzu sakamakon yadda yanayin ya canja, za ka ga 2,000 ma ba ta isa ta sai ma shinkafar da za ka siya ta wannan lokacin da muka siya na bara ba, sakamakon yanayin tsadar rayuwa. Idan ka samu ma ka siya ɗin ma to sai dai fa a yan dabaru, man ma ba shi ma sai dai a haɗa a cakuɗa in ya so a raba a haka. Lemo ba zai siyo ba, ayaba ma ba siyuwa za ta yi, ballantana a ce za a sai kayan jin daɗi. A samu dai a ci dan dai ciki ya samu lafiya shine kawai abin da ake yi.
Hukumomi da ɗaiɗaikun jama'a kan tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da kayan abinci a lokacin azumi. Misali a jihar Kano, gwamnati ta yi tsarin rabawa masu ƙaramin ƙarfi abincin buɗe baki a sassan jihar. Nan ɗaya ne daga cikin wuraren da ake taimakawa jama'a da dafaffen abinci wadda gidauniyar Dangote ke rabawa dubban jama'a a kullum a birnin Kano.
Abinci ne mai kyau da shinkafa da lemo da abubuwa. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa wasu ma su koyi da su.
Malamai na ƙarfafa gwiwar al'umma a lokacin azumi da su riƙa taimakawa jama'a musamman masu ƙaramin ƙarfi da nufin neman dacewa da ladan da ke tattare da ciyar da mai azumi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Da za ka samu kaɗan sai dankali kaɗan ci, amma yanzu ta yafi wata ma sai an dage.
To yau ce ranar yaƙi da cutar ƙoda ta duniya wadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta keɓe domin nusar da al'umma mahimmancin ƙoda da illolin da ka iya kassara ta. To ko yaya za a iya fara gane alamun matsalar ƙodar a jikin mutum?
Ana cewa sai kashi 75 na aikinta ya gaza sannan ake ganewa. Wato za ka iya ka ci gaba da rayuwa har ba wani ba lalle a gane ba, sai an zo kaman gwaji na check up kenan, an gwada fitsari ko an gwada wani
Sinadari na jini wanda ake kira creatinine, zaga cewa ya tashi, amma mutum bai fara nuna alamu cewa akwai matsala ba. Wanda yake nuna alamu yawanci abin da aka fara gani shine wato kumburi na jiki wanda yawanci daga fuska ke fara.
To a kasance da mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani daga likita. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, wato 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin zamu je Ghana kuma muna tafe da labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta fara amfani da jami'an tsaro wajen tilastawa 'yan kasuwa sai da shinkafa a farashin da ta tsaida. Sai dai wasu daga cikin manyan 'yan kasuwar da ke shigar da kaya sun fara saidawa a farashin bisa sharaɗin sai mutum ya sayi wasu kayan da ba shinkafa ba. Su kuwa ƙananan 'yan kasuwa cewa suke matakin yayi masu tsaurin da ba za su fita ba. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Yau da wani ɗan lokaci ne gwamnatin mulkin soja ta hanyar ma'aikatar ministan kasuwanci ta umarci 'yan kasuwa da su sai da shinkafa a farashin da ta bayar wanda ya bambanta daga wannan jiha zuwa waccan. Sai dai 'yan kasuwar sun yi watsi da wannan mataki wanda a wannan karo da ke zama na biyu ya zo a matsayin doka. Malam na Yusa Jimarau, mashawarci a ofishin ministan kasuwanci, ya tabbatar da batun na amfani da jami'an tsaro, yana cewa.
Yanzu kun gani birga da gare mu ko ina suna yawo. Wanda ya ce bai saidawa, doka ce dole mu saida maka, ko baka saida dole mu saida maka a hukumance. Kenan ban mu ɗaukar doka mu yi wasa da ita. Shine mun ce ma 'yan kasuwa kowa shi ba da kai bori ya hau, saboda wanga karon ba harka wasa ce ba. Su da kan sun gane, kuma ina tsammanin sun duko. Zance na ƙarshe, mutane su iya ganewa ke ofishin ministan kasuwanci a dage muke ko da yaushe mu ƙarfi kukan al'umma kuma mu ceci al'umma.
Sai dai kawo yanzu ga dukkan alamu manyan masu shigo da kayayyaki ne suka aminta da wannan mataki, amma kuma kamar yadda wannan mata da ta ce ta sayi shinkafa a farashin da gwamnatin ta faɗa, ta ce 'yan kasuwar sun gindaya musu sharuɗa kafin a saida musu shinkafar.
Sai mutum ya sayi wasu kaya sannan ne za a saida maka mai ko wani abu cikin kanti in nan, sannan ne za a sa gama maka da saƙon shinkafa. Amma ka tashi kawai haka ka ce saƙon shinkafa ne za ka saye kawai, baka sai wani abu, wannan ba su iya saida maka shi haka.
Ko da yake Malam Abdulkadir, wani ƙaramin ɗan kasuwa a Yamai, cewa ba za ta sabo ba, inda ya ce suna sayan tan ɗaya na shinkafa a sefa jika 600 zuwa 610. Ya ce ta yaya za a tilasta musu sai da shinkafa buhu ɗaya a jika 13.5?
Mutane suna zuwa suna tambayar farashin shinkafa, sun ji gwamnati ya ce shinkafa 13,500, amma mu da kanmu ya wuce 13,500 tun da tun sari mun so 600 mil, 610 mil, an ba mu resi kuma ga ta nan gare mu. Kenan mun ce mu sai da haka nan, kenan an samu waduwa sosai sosai. Kuma mu mun tai kasuwa mu koma mu so don mu ji koya ne farashin haka ne, kun ba sai da muna haka nan ba ta zo 13 mil gare mu ba.
Shi kuma Abdulnasir na Hantsi Jori, dan farar hula mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, shawara ya ba da kan yadda ya dace gwamnati da 'yan kasuwa su dan kawo ƙarshen wannan ja'in ja.
Tunda su sun nuna cewa cikin sanin su daga a ɗauko ta zuwa har a kawo ta a wangan lokaci ana iya a saida ta jikka 13.5 a cire ba. Idan tabbatacciya ce watan magana, to me zai hana idan grossist sun ka kawo shinkafa, su masu ikon ministan ma commerce gaba ɗai ya ɗauki nauyin sanin ton nawa ne sun ka shigo, kuma ya tsere grossist in ya ce musu to ton in ku mun saye ta a ƙasa da jikka 13.5, za mu kawo muku kuɗin ku in mun saida mu detayan in ku zo ku karɓi kuɗin ku.
Sai dai duba da wannan ja'in ja da ake tsakanin gwamnati da 'yan kasuwar, ana iya cewa dokar na nesa da kasancewa dalili na samun sauƙi ga masu amfani da shinkawa, inda wasu ke kallon matakin a matsayin sanarwa kawai 'yan makonni kafin fara azumin watan Ramadan. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun farashin shinkafa a Nijar ɗin sai na buɗe iyakar ƙasar da Najeriya, inda a Najeriya ake ci gaba da martani kan matakin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na buɗe iyakar ƙasar da jamhuriyar Nijar ɗin bayan shafe watanni a rufe. Wani ɓangare da rufe bodar ya shafa shine na 'yan kasuwa masu shige da ficin kayayyaki a Najeriya da ke kokawa akan yadda matakin ya durƙusar da harkar su.
To koya suka ji da wannan mataki na yanzu? Alhaji Muftahu Ya'u Bacirawa shine shugaban ƙungiyar masu shige da ficen kayayyaki ta Najeriya APON, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani.
Dauke da farin ciki a gare mu da duk wanda yake kishin waɗannan ƙasashe. Shugaban ƙasa ya nuna mana cewa shi mai sauraron koken al'umma ne, duk abin da muka roƙe shi ya saurara, kuma alhamdulillah ya aiwatar, muna godiya. Tun da kanmu mu da muke gudanar da ainihin sana'a ta shige da ficen kaya, za a ga harkoki da suke ɓangaren iyakoki na ƙasa tsakaninmu da irin kamar ita ƙasar Nijar kenan ya tsaya cak, wanda kuma buɗewar yanzu shine zai dawo da ci gaba da gudanar da shige da fice na kayayyaki, wanda kuma ka sani cewa wannan yana da alaƙa kai tsaye wato da yanayin tsanani da ake ciki na tattalin arzikin ƙasa da ake fuskanta. Hakan ya ƙara ta'azzarar da tattalin arzikin ƙasa, wanda kuma an samu ƙaruwar hauhawar farashi saboda wasu kayayyakin ba sa shigowa, iya na cikin ƙasa ake da su, wanda kuma ka san yawan mu na 'yan Najeriya ba zai isa ba, dole sai ana samu suna shiga suna fita. Har ila yau kuma za a ga su kansu 'yan kasuwa kayayyakin su da suke bayarwa a shigo musu da su, su ma suna nan da yawa a bakin iyaka waɗanda ba a shigo da su ba, kuma har ila yau ba a fita da kaya su. Saboda kaga duk waɗannan kayayyaki ne na masarufi waɗanda suke ake amfani da su wajen gudanar da al'amuran rayuwa na yau da kullum. Saboda haka wannan abu ne mai kyau kuma zai ƙara wa ainihin wato tattalin arziki ci gaba na waɗannan ƙasashe namu masu albarka.
To yanzu menene mataki na gaba a gare ku kenan?
To mataki na gaba, shugaban ƙasa muna ƙara miko wani koken namu na cewa wannan buɗe iyakoki da ya ba da umarni a yi zai samu cikakken nasara idan aka samar da kyakkyawan mataki na dafawa ainihin 'yan kasuwa waɗanda kayayyakinsu suka makale tsawon wannan lokaci, wanda wasu kayayyakin masu lalace. Saboda haka irin waɗannan kayayyaki da suka samu matsala, muna roƙo ga shi shugaban ƙasa in son samu ne ya amfani da ainihin babban ofishinsa mai albarka a janye waɗannan mutane ma in son samu ne kuɗin da za su biya na harajin shigowa, su ji da asarar da take kansu. Su ma waɗanda kuma kayansu ba su lalace ɗin ba saboda taruwar dumaraji da aka samu mai yawa, su ma za mu so a ce gwamnati ta yi musu wata 'yar waiver haka, a ɗan ɗauke musu wani daga cikin abin da za su biya na haraji na kuɗin shigowa, wanda hakan zai taimaka matuƙa wajen ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Alhaji Muftahu Ya'u Bacirawa kenan, shugaban ƙungiyar masu shige da ficen kayayyaki ta Najeriya APON. To ma'aikatar harkokin sufuri a Najeriya ta ce gwamnatin ƙasar ta ciyo bashin dala biliyan 1 da miliyan 300 domin kammala aikin titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ma'aikatar sufurin ƙasar ta fitar a jiya Laraba, tana mai cewar layin dogon zai sake bunƙasa tattalin arziki da ƙarfafa dangantakar cinikayya da ke tsakanin ƙasashen biyu. Khalifa Shehu Dokaji na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar ma'aikatar harkokin sufurin ta Najeriya ta ce za a samar da bashin ne daga kamfanin gine-gine na ƙasar Sin na CCECC, wanda zai bayar da kashi 80 cikin 100 na kuɗin da ake buƙata don kammala aikin. Sanarwar da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin sufurin ta Najeriya Jamilu Ja'afar ya fitar ta ce gwamnatin Najeriya da bankin kula da harkar shige da ficen kayayyaki na Afirka da na ci gaban ƙasashen Afirka ne za su samar da ragowar sauran kashi 15 cikin 100 na kuɗin. Sanarwar ta kuma kara da cewar bashin na dala biliyan 1 da miliyan 300 an karɓo shi ne don sake tabbatar da aniyar gwamnatin ta Najeriya na ganin ta kammala shimfiɗa layin dogon cikin nasara. Sanarwar ta ce shimfiɗa layin dogon zai taimaka wajen ƙara bunƙasa kasuwancin Najeriya da Nijar da kuma ƙara faɗaɗa harkar kasuwanci tsakanin ƙasar da kuma sauran ƙasashen Afirka. A cikin watan Yulin shekarar da ta gabata ne katafaren kamfanin gine-gine na ƙasar Portugal Mota Ingili ya sa hannu kan wata kwantaragi na euro miliyan 840, kwatankwacin dala miliyan 919, domin ɗaukar nauyin shigo da kayayyakin da za a amfani da su wajen shimfiɗa layin dogon. Gwamnatin Najeriya ta ci alwashin sake farfaɗo da harkokin cinikayya a yankin arewacin ƙasar da ke fama da matsalolin tsaro, kama daga na 'yan bindiga da na masu ikirarin jihadi. Aikin shimfiɗa layin dogon dai na daga cikin ayyukan da gwamnatin Najeriya ta ɗauka da muhimmanci, musamman wajen ganin ta kawo ƙarshen ƙalubalen da ake fuskanta a ɓangaren sufurin ƙasar da ya haifar da koma baya a ɓangaren tattalin arzikin Najeriya.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To hukumar zaɓen ƙasar Ghana ta bayyana damuwarta kan shirin da babbar jam'iyyar adawa ta NDC ta fitar a yankin birnin Accra na amfani da jirage marasa matuƙa don sa ido a lokacin babban zaɓe mai zuwa. Hukumar ta ce ba za ta amince da matakin ba saboda hakan zai iya zama fallasa sirrin masu kaɗa ƙuri'a da kuma keta ka'idojin tsaro. Ga dai rahoton Fahad Adam daga birnin Accra.
Cece kuce ta sake barkewa tsakanin hukumar zaɓen Ghana EC da babban jam'iyyar adawa ta NDC bayan shugaban jam'iyyar reshen babban birnin Accra, Mr. Emmanuel Nii Ashimo, lokacin wani taron jam'iyyar a birnin Accra ya bayyana aniyar su na amfani da jirage marasa matuka a wurin sa ido a zaɓen gama gari mai zuwa. Sannan kuma ya kara da cewa a mako mai zuwa ne za su fara horas da wasu shugabannin jam'iyyar akan yadda za su iya amfani da jiragen marasa matuka.
The Greater Accra Region next week is going to train constituency executives, to train them how to
Daga mako mai zuwa, sashen jam'iyyar NDC na babban birnin Accra zai fara baiwa shugabanni horo akan yadda za su iya amfani da jirgi maras matuƙi don sanya ido akan gudanar da zaɓe mai zuwa.
Sai dai a nata ɓangaren hukumar zaɓen ta ce ba za ta saɓi ba, inda daraktan ayyukan zaɓe na hukumar, Dr. Serebour Quaicoe, lokacin da yake magana da kafar watsa labaran ta Joy News, ya bayyana cewa hukumar bata samu sanarwa a hukumance daga jam'iyyar ta NDC ba dangane da amfani da jiragen marasa matuka, kuma koda sun samu saƙon a hukumance zai wuya ta amince da buƙatar, saboda a cewarsa ƙyale irin waɗannan ayyukan zai saba wa ka'idojin tsaro da kuma yin illa ga sirrin masu kaɗa ƙuri'a.
Polling stations are security zones. They will have to apply to the Electoral Commission for the commission to
Rumfunan zaɓe wurare ne na tsaro. Dole sai sun nemi izini daga hukumar zaɓe tukuna. Abin da nake son nunawa a nan shine, yaya za ka ji idan ka je jefa ƙuri'a a rumfar zaɓe sai kuma ga jirgi maras matuƙi yana shawagi a kanka? Ta yaya za ka tabbatar da hakan zai kare sirrinka na kaɗa ƙuri'a? Don haka dole ne su nemi izini, amma zai yi wuya hukumar zaɓe ko hukumar 'yan sanda ta amince da jirgi maras matuƙi ya yi ta shawagi ta sama a rumfunan zaɓe.
A ranar 7 ga watan Disambar wannan shekara ne ake sa ran za a gudanar zaɓen gama gari a ƙasar Ghana, inda hukumar zaɓen ta ce za ta iya ƙoƙarinta domin ganin ta gudanar da zaɓe na gaskiya cikin adalci, kuma za ta iya ƙoƙarinta domin ganin ta sanar da sakamakon zaɓen a cikin kwanaki 3 bayan kammala shi, idan dai har komai ya tafi yadda suka tsara. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A gobe Juma'a za a raba jadawalin kwata final a Champions League bayan da aka samu takwas ɗin da suka kai bantansu. A jiya Borussia Dortmund ta nasara kan PSV Eindhoven. Ita kuwa Atletico Madrid ta yi waje da Inter Milan a bugun penalty da cin 3-2. Sauran ƙungiyoyin da suka kai zagayen gaba sun hada da Arsenal da Barcelona da Bayern Munich da Paris Saint-Germain da Real Madrid da kuma Manchester City mai riƙe da kofin bara. Za kuma raba jadawalin ne a hedikwatar hukumar ƙwallon kafar Turai da ke Nyon a Switzerland. A daren nan za a karkare wasa na biyu a Europa League zagayen 'yan 16 da za a yi gumurzu takwas. Hakan zai sa a fitar da takwas ɗin da za su ke cire ne a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe. Villarreal da Olympique Marseille, Rangers da Benfica, Slavia Prague da AC Milan da wasan Freiburg da za ta je gidan West Ham United. Sauran karawar Liverpool da Sparta Prague, Brighton da Roma, Atalanta da Sporting da wanda ba Leverkusen za ta yi wa Karabakh masauki. Tawagar Wales ta bayyana Aaron Ramsdale cikin waɗanda za su buga wa ƙasar karawar cike gurbin shiga Euro 2024. Wasa biyu kacal ɗan ƙwallon mai shekara 33 ya buga tun bayan raunin da ya ji a cikin watan Satumba. Coach Rob Page ya bayyana 'yan wasa 28 da Wales za ta fuskanci Finland a Cardiff ranar Alhamis 21 ga watan nan. Idan ta yi nasara za ta ke ni da Poland ko Estonia kwana 5 tsakani domin shiga gasar kofin nahiyar Turai da Jamus za ta karɓi bakuncin cikin watan Yuni zuwa Yuli. Kocin Lazio Maurizio Sarri ya yi murabus daga horar da ƙungiyar bayan rashin nasara biyar daga wasa shida baya-bayan nan. An kuma mai gurbinsa da Giovanni Martusciello a matakin riƙon ƙwarya. Hakan ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ake cewa ɗan ƙasar Jamus Miroslav Klose, wanda ya taka leda a Roma daga 2011 zuwa 2016, shine za a baiwa aikin.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, Daniel Ochayi ne ya haɗa mana sauti, ni Rabi'a Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai mun sake kasancewa da kunan da minti 30 cikin shirin hantsi.